Satin da ya gabata, a nuskar da ke hannuna, mun kammala hadisi ne na 512, wanda za mu tashi kan hadisi na 513, wanda malam ya tunƙa babi kamar haka: Babu man adraka raka'ataini min al-asri. Akhbarana Muhammad ibn Abdul A'la قال حدثنا مؤتمر قال سمعت مأمرا عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك ركعتين من صلاة العصر قبل أن تغرب الشمس أو ركعة من صلاة الصبح قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك. Malace babu man adraka raka'ataini min al-asri, babin wanda ya riski raka'o'i biyu a cikin lokacin sallar la'asar. Min al-asri yana nufin min waƙati salatil asri, daga cikin lokacin sallar la'asar. An fahimci wannan? Kai ne kake zaune baka sallaci la'asar ba har sai da rana ta kusa ta faɗi, sai ka miƙe ka fara sallatar la'asar. Kana kammala raka'a biyu cikin la'asar, saura biyu, sai rana ta faɗi. To menene hukuncinka? Shine abin da babin zai yi magana. Kaga ka samu raka'a biyu a cikin lokacin la'asar ko? Tunda da ta faɗi lokacin la'asar ya wuce. To kayi rabin sallah a cikin lokacin la'asar, rabi kuma ba a cikin lokacin na la'asar ba. Menene hukuncin sallarka? An fahimci wannan? Malam ce akhbarana Muhammadu ibn Abdul A'la, babban malaminmu Muhammad dan Abdul A'la as-San'ani ya ba mu hadisi. Qala haddathana Mu'tamir, shi kuma ya ce Mu'tamir bin Suleiman ya ba mu hadisi, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman hadisi, makaranta hadisi sun san shi. Ƙala ce sami'tu Ma'amaran, shi kuma ce na ji Ma'amar ɗan Rashid ya ba mu hadisi, ko kuma na ji Ma'amar ɗan Rashid yana karantar da wannan hadisin, yana cewa an ibn Tawus, shi kuma ya karɓo daga ɗan ɗan Ɗawus, Abdullahi ɗan Ɗawus bin Kaisan, shi kuma an abihi, ya karɓo daga mahaifin shi Tawus bin Kaisan, shi kuma an ibn Abbas, ya karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas habarul umma, shi kuma an Abi Hurairata radiyallahu anhu, ya karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda. Kun ga idan muka kalli isnadin hadisin, za mu ga yana da wasu abubuwa guda uku. Na farko, ruwayar sahabi daga sahabi ko? An ibn Abbasin an Abi Huraira. Abdullahi dan Abbas ya yi ruwayar wannan hadisin daga Abu Huraira. Kun ga ashe Abdullahi dan Abbas ya yarda da Abu Huraira ko? Da bai yarda da shi ba, da bai yi ruwayar ba. To ana samun wasu daga cikin waɗanda adalci ya yi makaramci suna aibanta ga Abu Huraira, suna cewa sahabbai ma ba su ko ɗaga kai su kalli Abu Huraira, balle ma har su ɗauki zancen da yake faɗi. To nan ga Imamun Nasa'i ya zo da hadisi Abdullahi ɗan Abbas ya karɓo daga Abu Huraira, wanda Abu Huraira babu shakka shine sahabin da ya fi kowa ruwaitar hadisai. Babu sahabi cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya ruwaito hadisai masu yawa, yawan hadisan da Abu Huraira ya ruwaito, wanda na taɓa ba mu bayani akan dalilin da yasa ya samu wannan daraja ko? Wata rana yana zaune a cikin masallaci, sahabbai kowa na zaune suna ta addu'o'i, manzon Allah shi kuma yana gidan shi. Ya fito shigo masallaci, sai ga kowanne mutum daga cikin sahabbai ya ta karkare addu'a kurum yake ta yi, roƙon Allah kawai suke ta yi. Sai ya fara daga na farko.
Ya ce, kai me kake nema ga Ubangiji? Mecece buƙatarka? Sai ya ce, ya Allah, ni abin da buƙata ta raƙuman nan tau da ta tsufa, ina so in samu wata, ya Allah. Sai annabi ya ce, Allah ya baka. Kai fa me kake buƙata? Ya Allah, ni ban yin aure ba, mata nake so ta gari. Zai ce, Allah shi baka. Haka ya bi su ɗai ɗai ɗai, kowa na faɗin buƙatar shi, har aka kawo ga na ƙarshe, shine Abu Huraira. Annabi ya ce, to kai me kake buƙata? Ya ce, to ni roƙon da nake ma Allah ya sa duk abin da na ji gare ka kada in manta shi. Annabi ya ce, ya Allah, ka sa duk abin da Abu Huraira ya ji daga gare ni kada ya manta. Ya ce, ɗebe mayafinka. Ya cire. Annabi ya kamfaci wani abu cikin iska, babu wanda ya ga ko menene, ya zuba cikin mayafin. Sannan ya ce, naɗe shi. Abu Huraira ya naɗe. Ya ce, to aza shi ga ƙirjinka. Ya aza ga gaban shi. Ya ce, to riƙi haka. Ya ce, to da radda na aikata haka ban koma manci hadisi Annabi Muhammad ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma sai gashi suna cewa Abu Huraira yana yi ma annabi ƙarya ko? Har suna cewa ma wani lokaci Ja'far bin Abi Talib ya tarar da Abu Huraira na jin yunwa, bai da abinci. Sai ya ɗauke shi je da shi har gidan shi domin ya ba shi abinci. Jafar ya shiga, ko da ya ɗauka abinci aka duba sai aka ga kuji ya fada ciki. Wasu ma daga cikin suka ce ƙuda ba ko kuje ɗaya ba. Sai Jafar ya ce, ayya, abinci ya lalace, bari a je a zubar da shi, tunda kaga ƙuda sun fada. Shi ko Abu Hurairah na jin yunwa wai kamar yadda suke faɗi, sai kasa ya daure, idan aka zubar da abincin nan babu wani, zai ci gaba da zama da yunwa ko? To kan haka an ɗauki abinci za a zubar, sai ce, a ku tsaya, ku tsaya. Ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza waqa az-zubabu fi sharabi ahadikum, menene, har zuwa ƙarshen hadisin. Manzo Allah ya ce idan kuje ya fada a cikin abin shan ɗayan ku, to ya nutsar da shi, sun maliyan zai uhu, sa'an nan ya fitar da shi. Don haka sai ya kama ƙudan duk ya nutsar da su ya fitar, sai ce abincin shi. Suka ce ƙarya ce ya yi ma annabi don ya ci abinci kuro. To kun ga cikin wannan zancen akwai rashin ilimi. Domin ko abincin da kuje ya fada, kana jin yunwa za ka halaka. Famani turra gaira bagin wala adin fa inna rabbaka gafurur rahim. Idan kana cikin lalurar yunwa, ai ba sai ka yi ma annabi ƙarya ba ko? Akwai aya Qur'ani da ta ce in kana jin yunwa har ƙwace ma kana iya kai ka ci abinci. Kana iya ganin musai an yadda musai ka ɗauka ka ci. Da musai da abincin da kuje ya fada ciki, wanne ne ya fi muni? Tunda shi musai haramun ne kada'an. Shi ko abincin da kuje ya fada ciki babu aya babu hadisin da ya ce haram ne. To kun ga da haka nan sai Abu Hurairah ya ce, to ai fa man tsura gaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim, ya ci abi ne ko? Ba sai yayi ma annabi ƙarya ba. To balle sahabbai ga baki ɗayansu malamai sun tabbatar da adillai ne, ba mai ƙarya ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. As-sahabatu kulluhum udulun inda ahli sunna wal jama'a. Sahabbai adillai ne ga baki ɗayansu wajen ahli sunna da jama'a. Domin ko Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Allah ya yarda da su. Allah na yarda da mutumin banza? Allah na yarda da mai yi ma annabi ƙarya? Wanda annabi ya ce falyatabawwa maqadahu minan nar. Allah na mishi na yarda da shi. Kun ga Allah ba zai yarda da irin wannan ba ko? To saboda haka tunda har Allah ya yarda da su, in sun faɗa muna zance, mu ko kun ga labudda mu yarda da su ko? Dole mu ɗauki abin da suka faɗa muna. Yanzu kai mai faɗin magana, waye yarda da kai? Kai da ke faɗin magana, waye yarda da kai? Kila sai a ce ai duk mutanen unguwarmu sun yarda da ni, sun san adali nake. To shi ko Abu Huraira Allah ya yarda da shi.
Allahu Akbar.
An fahimci wannan? Kana gama yardar Ubangiji da yardar mutanen unguwa ko mutanen garinmu ko wani abu makamancin wannan. Idan ka fesa ƙarya, mutanen garinku na iya shiga cikin ƙirjinka su gani? To Allah fa ya fi ka sanin ma abin da za ka aikata, abin da za ka aikata gobe wanda baka ma san za ka aikata shi ba, tuni Allah ya san za ka aikata shi. Sai su ce, to ai cikin sahabban Annabi akwai waɗanda suna musulmi suka zama ba suka zama suka bar musulunci. To ai kuma gashi radiyallahu anhum. Ya mu ce to har yau dai kuma akwai karanci ilimin. Lokaci Annabi akwai munafukai ko? Waɗanda suke umajin cewa su sun yi imani, su masu gaskiya ne tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tona musu asiri ko? To dukkanin wani wanda ya musulunci lokacin Annabi, bayan wucewar Annabi ya bar musulunci kuma ya mutu akan kafurci, to yana cikin waɗancan munafukai. Amma in dai ba munafiki ba ne, labudda sahabin Annabi zai mutu a cikin addinin musulunci. An fahimci wannan? Don haka suna nuni ne ga munafukai irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda zage Annabi yake ta yi kullum, laɓewa suke ta yi suna ta sukar Annabi, suna aibanta shi. Lokacin da aka dawo daga yaƙin Uhud, laɓewa suka yi gefe, ya ƙuluna la'in raja'ana ilal Madinati ko la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azalla. Suka ce to lalle sai mafi izza, mafi buwaya sun fitar da mafi rauni, mafi wulaƙantuwa cikin garin Madina. Mai ma'ana da an dawo Madina za su kori Annabi. Haka suke faɗi. Su ne waɗanda lokacin da raƙumar Annabi ta ɓace aka je ana nema, suka laɓe suna faɗi, oh, wanda ke cewa ana kame shi wahayi daga saman sama ta bakwai, wai yau kuma gashi raƙuma ta ɓace cikin garin Madina bai san inda take ba. Wanda ke karantar da gaibi abin da ya faru can zamunna da suka wuce, yau ga raƙuma ta cikin garin Madina ta ɓace. Annabi ya ji labari sai ce to raƙumata tana wuri kaza, ta laƙe ga wani icce na ƙaya wuri kaza. Ya ce ku je ku kamo ta. Ba sun ce ban san inda take ba. Ana zuwa aka tarar da ita daidai wannan gurin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Amma fa wannan bai zai sa munafukai su yi imani ba. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lalle munafukai suna ƙasan ƙasan foundation na wuta. Adarrul aduwi man bidarika sakinun ko? To daga ciki kuma akwai waɗanda sun yi musulunci, bayan wucewar Annabi sai ƙaddara ta rusga da su suka yi ridda, amma kuma daga baya sai Allah ya sake tsamo su. Wannan yardar da ya ci yayi da su a lokacin da ayoyin nan na sauka, musuluncinsu na gaskiya ne, sai wannan yardar ta yi aiki cikinsu ta sake mayar da su musulmai, suka mutu akan musulunci. Akwai irin su Amr bin Ma'adi Kariba Alkindi, wanda lokacin Annabi babu shakka ya musulunci, kuma musuluncin shi mai kyau ne, babu munafuci cikin zuciyar shi. Bayan wucewar Annabi sai ga da'awar Musailama bin al-Habib al-Kazzab, wanda dama Annabi ya ambaci zuwan Musailama. To sai ga da'awar Musailama, Amru sai ya fada cikin wannan da'awar. Daga ƙarshe aka yaƙi Musailama, aka kashe Musailama. Bayan kisan Musailama aka kwasa sojojin Musailama aka zo da su wajen Abubakar As-Siddiqul Akbar, wanda a lokacin shine khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka gurfanar da su, ana duba aka ce ga Amru can Bin Ma'adi Kariba Alkindi, ga ya can cikin sojojin Musailama. Abubakar ya ce a nemo shi. Wai kai, me yasa ka shiga cikin irin wannan da'awar? Sai ce kuskure ne. Ya ce amma ina neman kai mini wani abu guda. Ya ce menene? Ya ce ka ɗauki alkawali za ka yi mini. Ya ce to na ɗaukan maka alkawali. Ya ce daga yanzu na dawo ma addini na na musulunci, kuma ina son ma ka auren mini da wata ƙanwarka. Abubakar ya ce na baka. Sai ya miƙe, ya zari takobi, ya yi kirari, ya yi cikin kasuwa. Duk inda ya ga raƙumi sai ya sa takobi ya sare wuya ne. Duk inda ya ga raƙumi sai ya sare wuyan raƙumi. Haka ya shiga cikin kasuwa yana ta yi. Mutane suka rugo cewa Amur ya haukaci. Ana batun ya za a yi a tarbe shi, a ɗaɗɗaure shi da igiya, a je da shi gidan mahaukata. Sai ce to duk wanda da dace raƙumi na ya biyo ni. Ya ce ya ku al'ummar musulmi, waɗannan raƙumman na soke su ne domin ku ci nama, ku yi duk abin da kuke yi. Za a yi babbar walima wadda ba a taɓa ganin irinta ba. Ya ce su ko masu raƙun masu biyo ne su karɓi kuɗinsu. Daga yau ku da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ire-iren waɗannan mutanen babu shakka ba su da wani guri inda mutum zai iya aibanta su. Amur ya yi musulunci, musulunci shi ya yi kyau, ya yi zaruntaka mai yawa, ya kashe kafirai da takobin shi, kuma ya mutu akan musulunci, alhalin kasancewar Allah ya yarda da shi, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya yarda da shi. Su dai waɗancan manufarsu dai su riƙa saukar sahabban Annabi ko? Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Za mu yi wani wata addu'a mummuna ba, fata muke musu ta gari. Muna fata Allah ya shiryar da su. Mu ma kamar muna bisa namu kurakurai ko? Muna roƙon mu ma Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya gafarta muna, ya samu cika da imani. To mun ga ruwaya ta Abdullahi ɗan Abbas daga Abu Huraira. Sa'an nan ga Ɗawus ya rawaito hadisi an abihi. Kun ga ruwaya ɗa daga baba ne ko? Wanga isnadi ya ƙunshi haka. Ɗa ya ruwaito daga uba, sannan sahabi ya ruwaito daga sahabi. Sannan na uku daga cikin abubuwan da ke kunshe da wannan isnadin shine wannan isnadin yana cikin isnadai da sun ka ƙunshi mutum bakwai tsakanin Imamun Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wane ya karantar da ni hadisi, wane ya karɓo ga wane, wane ya karɓo, har mutum bakwai. Wanda mafi yawanci isnadai ne ba mutum bakwai ba ne. An gane? To gashi nan yana da mutum bakwai: Muhammadu ibn Abdul A'ala, sai Mu'tamir bin Suleiman, sai Ma'amar bin Rashid, sai Ibn Tawus ko? Sannan da Tawus bin Kaisan, da Abdullahi bin Abbas, sannan da Abu Huraira. Kun ga su bakwai kenan. Don haka tsakanin Imamun Nasa'i zuwa ga Annabi, hadisin sai da ya hau hannun mutum bakwai sa'an nan ya iso ma Imamun Nasa'i. Shi kuma sai ya ruwaice, ya rubuce a cikin wannan babban littafin na Sunanul Mujtaba. Ina fatar an fahimci wannan. Abu Huraira ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallama qal, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce man adraka raka'ataini, wanda duk ya riske raka'o'i biyu min salatil asri, na daga sallar la'asar, qabla an tagaruba shamsu, gabanin rana ta faɗi, aw raka'atan, ko kuma ya riske raka'a ɗaya min salati subhi, daga sallar asuba, qabla an tatlu'a shamsu, gabanin rana ta hudo, to faqad adraka, tabbas ya riski, bi ma'ana adraka salat, ya riski wannan sallar, ya samu ladan wannan sallar kuma ya same ta cikin lokacinta. Ma'ana kamar yadda na faɗi can farko, baka samu yin sallar la'asar ba har sai da rana ta kusan faɗuwa, Ka yi alwala, ka miƙe, ka yi sallar la'asar ɗin, ka gama raka'a biyu kenan sai rana ta faɗi. Biyu ɗin nan za ka iya da su ne bayan faɗuwar rana. Gashi ko daga rana ta faɗi lokacin la'asar ya wuce. To wanda duk ya aikata haka, kamar yadda wannan hadisin ke nunawa, to ya riski sallar, bi ma'ana Allah ya ƙara ma lokacin la'asar ita yawa har sai ya kammala. An gane? Za a ba shi daidai yake da wanda ya yi ta cikin lokaci, daidai yake da wanda ya samu raka'o'i huɗu cikin lokaci, ya samu sallar la'asar. An fahimci wannan? Haka ma sallar asuba, mun san da rana ta hudo lokacinta ya ƙare ko? To kila ka ɗan ɗauki dogon zango na bacci, ko da kan miƙe ka yi alwala, asuba raka'a biyu ce, ka zo ka kabbarta, kana kammala raka'a farko sai rana ta hudo. Kaga raka'a ta biyu za ka yi ta bayan hudowar rana ko? Ka yi ta ba cikin lokaci ba. To ita ma Allah ya baka ita a matsayin wanda ya sallace ta cikin lokaci. Don haka sallar ka ta asuba daidai take da wanda ya yi ta cikin lokaci. An gane? To sai dai wannan hadisin yana da wata illa. Dukkanin malaman da suka ruwaito wannan hadisin daga Ma'amar bin Rashid sun ruwaito shi a matsayin man adraka raka'atan min al-asri, sun ce raka'a ɗaya cikin lokacin sallar la'asar. To amma wannan ya ce biyu ko? Ka yi alwala, ka zo kana kammala raka'a ta farko, saura uku sai rana ta faɗi. Uku ɗin nan duk za ka yi su bayan faɗuwar rana ko? To manzon Allah ya ce ka samu sallar la'asar, waɗannan uku ɗin an baka su kamar wanda ya yi su cikin lokaci. Sai wannan hadisin ya ce raka'a ta ne. A bisa ga wannan sai aka gano cewa akwai kuskure ciki. Asali ne raka'a ne, malamai da yawa da suka rawaito shi raka'atan suka ce. An gane? To amma kuma sai gashi Muhammadu ibn Abdul A'la ya karbo daga Mu'tamir, Mu'tamir ya ruwaito daga Ma'amar cewa raka'a biyu. Aka ce to lalle wannan kuskuren daga Mu'tamir yake, shi ya wannan kuskuren. Kuma kun san kuskure gaskiya ne. Malamai ne wanda wani na da hadisi 100,000 ga kai, ka haddace hadisi 100,000, ka zo kana karantar da su da ka ba ka ɗauki littafi ba. Idan ka yi kuskure a hadisi ɗaya, biyu, uku, ana ganin laifinka. Jarabawa ce ai ma question 100,000, ka faɗi question uku, sai a sa ma F. Me za a sa maka? Kaga still kana da A ko? To kamar haka ne, ɗan kuskuren da yanan bai hana a ce mishi tsiƙatun, a ce mishi malamin ƙwarai, bai hana a ce yana da hadda. Littafi ma wata ran za ka ɗauka kana dubawa, idanunka ƙuru-ƙuru kana dubawa, amma ka yi kuskure. An gane? To wannan ɗan kuskuren raka'atan yake, sai ya ce raka'atai ne. Cikin hadisan da ya haddace sama ga 100,000 ko wanga bai zama aibi. An gane? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Malam ci gaba da cewa akhbarana Muhammad ibn Abdul Ala qala haddathana Mu'tamirun qala sami'tu Ma'amaran an az-Zuhri an Abi Salama an Abi Huraira an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala man adraka raka'atan min salati al-asr qabla an tagiba ash-shamsu aw adraka raka'atan min al-fajr qabla tulu'i ash-shamsi faqad adraka. Kun ga a nan sai ya sake gyarawa ko? Can yayi kuri ya ce raka'a ta ne. To nan kuma sai gashi ya gano ashe ya kuskure, daga baya sai ce a raka'atan ne. An gane? Mala ya ce akhbarana Muhammad ibn Abdul A'la, Muhammad dan Abdul A'la ya ba mu hadisi. Kala haddathana Mu'tamirun, shi kuma ya ce Mu'tamir ya ba mu hadisi. Kun ga hayyo Mu'tamir ne wanda ya kawo wancan hadisin ko? Kala ya ce sami'tu Ma'amaran, na ji Ma'amar bin Rashid yana kawo hadisi an Zuhuri, daga Imamu Zuhuri, shine Ibnu Shihabin az-Zuhri, an Abi Salamata, daga Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan isnadin akwai mutum shida tsakanin Imamu Nasa'i da Annabi ko? Muhammad ibn Abdul Ala, Mu'tamir, Ma'amar, Zuhuri, Abi Salama bin Abdurrahman ko? Sai Abu Huraira. Kun ga su shidda, saɓanin wancan da adda mutum bakwai. An gane? Sannan nan ga shi Abu Salama ɗan ɗan Abdurrahman ɗan Auf, tabi'i ne, baban shi sahabi ne ko? Shi ne Abdurrahman ɗan Auf, yana cikin mutum 10 ɗin nan da aka ba satifiket na aljanna tun a nan duniya. An gane? Don haka ɗan babban gida ne. Ɗan ɗan sahabi ya ruwaito ga wani sahabi na daban, shine Abu Huraira. Kun ga da baban shi bai da Abu Huraira ba, yana barin ɗa ne ya je wajen Abu Huraira ya yi karatu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallama qal, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man adraka raka'atan, duk wanda ya riske raka'a ɗaya min salatil asri, daga sallar la'asar, qabla an tagiba shamsu, gabanin rana ta faɗi. Qabla an tagiba da an tagaruba duk ma'ana ɗaya ce. An gane? Qabla an tagiba, gabanin rana ta ɓace. In ta ɓace ba shi a faɗuwa ba. Kun ga ma'ana ɗaya shine qabla an tagiba shamsu, gabanin rana ta ɓace, bi ma'ana ta faɗi. Au adraka raka'atan, ko kuma ya samu raka'a min alfajr, ta sallar asuba, qabla tulu'i shamsi, gabanin huduwar rana, faqad adraka, to tabbas ya samu wannan sallar. An gane? Mala ya ci gaba da cewa akhbarana Amr ibn Mansur qala haddathana al-Fadl ibn Dukayn qala haddathana Shayban an Yahya an Abi Salama an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza adraka ahadukum awwala sajadatin min salati al-asr qabla an taghruba ash-shamsu falyutimma salatahu, wa idza adraka awwala sajadatin min salati as-subhi qabla an tatlu'a ash-shamsu falyutimma salatahu. Mala ce babban malamin mu Amr bin Mansur ya ba mu hadisi. Qala haddathana Fudail ibn Dukayan, shi ko ya Dukain, shi kuma ya ce Fudail dan Dukain ya ba mu hadisi. Qala haddathana Shayban, shi kuma ya ce Imamu Shayban ya ba mu hadisi. An Yahaya, shi kuma ya ce ya karbo daga Yahaya dan Sa'id. An Abi Salama, shi kuma ya karbo daga Abu Salama dan Abdurrahman dan Auf. An Abi Hurairah, shi ko daga Abu Huraira. An Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza adraka ahadukum awwala sajadatin min salatil asri, idan ɗayan ku ya riski awwala sajadatin, raka'a ta farko, sai aka kira raka'a da sujuda ko? Wannan zikirul juz'i bi ma'anal am, a ambaci ɓangaren abu amma ana nufin dudduka ne. An gane? Mutum ya so shanuwa sai a ci ya sau ƙahoni. Ƙahoni ɓangaren shanuwa ne ko? An gane? An ambaci ɓangaren jikin shanu amma ana nufin duddukanta. Sai ka ji an ci ya ‘yanta wuya, fakku raqaba, ‘yanta wuya ko? Me ake nufi da wannan wuyan? Mutum gaba ɗai, bawa. An gane? Shi ake nufi da wuya. Wannan al'ada ce ta magana, an saba yin ta. To duk wanda ya riski raka'a ta farko qabla an tagruba shamsu kenan, shine min salatil asri, ta sallar la'asar, qabla an tagruba shamsu, gabanin rana ta faɗi, to falyutimma salatahu, ya cika sallar shi, ya ida raka'o'i ne uku ko? Kuma yana matsayin wanda ya samu sallah. An gane? Tana daidai da yayi ta cikin lokaci, sai dai yana da laifi na jinkirin in ya zamanta jinkirin ya yi shi ne da gangan. An gane? Ta yadda wasu malamai suka yi magana suka ce, to shin wai wannan hadisi yana maganar wa'anne irin mutane? Wanda yana nan yana ta lido ta har an ka gama sallar la'asar, tafiya ta ci gaba da tafiya har rana ta kusa ta faɗi, sannan ya tashi ya ruga ya alwala ya samu raka'a ɗaya, ce iri ne ake nufi, ko wanda wani uzuri ya ɗaukan ma hankali? An gane? Ɓangaren malamai suka ce wannan ana nufin wanda adda wani uzuri, Amma wanda bai da wani uzuri, suka ce bai cikin wannan hadisi, shi kan ko ya yi ta Allah ma bai son ta. Ɓangaren malamai wanda su ne jumhur, kuma su ne akan gaskiya, bi ma'ana fatawarsu ita ce sawaba. Ko da ko lidon yake yi har aka cimma lokacin da rana za ta faɗi ya samu raka'a ɗaya, za a karɓi sallar shi, ta samu karɓuwa, sai dai yana da zunubi na jinkirta ta ko har zuwa wannan lokacin. An gane? Amma sallar ta karɓu, amma yana da zunubi. An fahimci wannan? Ɓangaren malamai suka ce a'a, raka'an nan guda da ya samu cikin lokacin la'asar za a bashi ladan raka'a ɗaya ta matsayin wanda ya sallah cikin lokaci. Raka'o'in na uku kuma za a bashi lada ɗan kaɗan ta wanda ya yi rankon sallah, za ta zama kamar ƙaza'i ne, kamar yana ranka ta ne. Suka ce ya yi ada'in raka'a ɗaya, ya yi ƙaza'in raka'a uku kenan. An gane? To ita dai ma wannan mazhabar ba ta kan sawaba, ita ce mazhabar Abu Hanifa. Allah maɗaukin sarki ya ainihin yi musu rahama. To shine malam a nan ya ambaci sujuda ko? Yace to falyutimma salatahu, ya cika sallar shi. Wa iza adraka awwala sajadati, idan ya samu raka'a ta farko min salati subhi, daga sallar asuba, qabla an tatlu ash-shamsu, gabanin rana ta huɗu, to falyutimma salatahu, ya cika sallar shi. An gane? Kun ga waɗannan ruwayoyin biyu sun saba ma waccan ta farko ko? Matsalar kenan a nan kuskure ne muka yi, ba daga Mu'tamir take ba, daga Ma'amar take. Ma'amar shi ke da wannan matsalar. An gane? Akhbarana Qutayba an Malikin an Zaid ibn Aslam an Ata ibn Yasarin wa an Busr ibn Sa'id wa an al-A'raj yuhaddisuna an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man adraka raka'atan min salati subhi qabla an tatlu'a ash-shamsu faqad adraka as-subha, wa man adraka raka'atan min al-asri qabla an taghruba ash-shamsu faqad adraka al-asra. Daga Qutayba bin Sa'id, shi kuma daga Imamu Daril Hijra, alimul Madina, amirul mu'minin fil hadith, shine Imamu Malik, Allah madaukin sarki ya mishi rahama. An Zaid ibn Aslam, daga malamin shi Zaid dan Aslam. An Ata ibn Yasarin, daga wani mashahurin malami, babban malami da ake kira Ata'u dan Yasar. An Busr ibn Sa'idin, shi kuma ya karbo daga Busru dan Sa'id. Anil A'raj, shi kuma ya karbo daga wani almajirin Abu Huraira, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Abu Huraira wanda ake kira A'raj. Yuhaddisuna an Abi Huraira, shi kuma yana ba da wanga hadisin daga Abu Huraira. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man adraka raka'atan min salati subhi, duk wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallar asuba, qabla an tadlu ash-shamsu, gabanin rana ta hudo, to faqad adraka subha, tabbas ya samu subahin. Wa man adraka raka'atan, wanda duk ya samu raka'a ɗaya min al-asri, daga sallar la'asar, qabla an tagaruba shamsu, gabanin rana ta faɗi, to faqad adraka al-asr, tabbas ya riski la'asar. أخبرنا أبو داود قال حدثنا سعيد بن عامر قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن نصر بن عبد الرحمن عن جده معاذ أنه طاف مع معاذ بن عفراء فلم يصلي، فقلت: ألا تصلي؟ فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس، ولا بعد الصبح حتى تطلع الشمس. Mala ya ce, أخبرنا أبو داود, Abu Dawud ya ba mu hadisi. قال حدثنا سعيد بن عامر, shi kuma ya ce Sa'idu dan Amir ya ba mu hadisi. قال حدثنا شعبة, shi kuma ya ce Shu'ba ya ba mu hadisi. An Sa'ad ibn Ibrahima, shi kuma daga Sa'adu dan Ibrahim. An Nasr ibn Abdurrahman, shi kuma daga Nasr dan Abdurrahman. An jaddihi Mu'azin, shi kuma daga kakan shi Mu'az annahu tsafa, shine Mu'az dan Afra, ba Mu'az ibn Jabal ba. Annahu tsafa ma'a Mu'az ibn Afra, cewa yayi dawafi tare da kakan shi Mu'az dan Afra, falam yusalli, sai gabi sallolin nan na ainihin rakawoyin nan biyu na dawafi ba ko, wayanda Allah maɗaukakin sarki ya ce wattakhazu min maqami Ibrahima musalla. Mun sa Annabi Ibrahim shi ya gina Ka'aba ko? Lokacin da yake ginin Ka'aba, akwai wani dutse da ya taka nan kusa ga Ka'aba. Sai dutsen, saboda girma da matsayi na Annabi Ibrahim, sai dutse ya fara narkewa, ya fitar da sawun Annabi Ibrahim. Kamar kana tafiya cikin tabo haka, laka, ka sai idan ka taka ka ɗauke, me za ka gani? Za ka ga sawunka ko? Ire-iren gidajen da ke da wannan tabo, in ɓarawo ya shigo ya sata, za a diba a ci ga kafafun shi na inda ya biya wuce. To in ka taka dutse fa, ana ganin sawunka? To sai ga sawun Annabi Ibrahim ya fito ga dutse. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, sai dai mi, lakin mi, la tafqahuna tasbihahum ko? Wani zai mamaki ce dutse, shi kuma dutse mai gama shi da ya narke, tsoron Allah yake yi, dutse mutum ne. To Allah baka amsa, dutse tasbihi yake ma Allah, sai dai baka fahimci yadda yake ma Allah tasbihi ba. An fahimci wannan? Wani lokaci Annabi na bisa dutsen Uhud, shi da Abubakar da Umar da Usman. Saboda nauyi da girman waɗanda suke bisa gare shi, dutsen Uhud ya riƙa girgizawa. Annabi ya sa ƙafa shi yadda ke dutsen Uhud, ya ce, "Usbut ya Uhud, ka saurara ya kai Uhudu, ka zauna kurum, fa inna ma alaika nabiyyun, ka sani fa annabin Allah ne yake kanka, wa siddiqun, da kuma Siddiq, shine Abubakar as-Siddiqul Akbar, wa shahidani, da kuma shahidai guda biyu, sune Umar al-Faruq da Usman bin Affan." Sai ku ga dutsen Uhud ya saurara dole. Annabi ya ce lokacin jahiliya, tun ba a aiko ni ba, ya ce ina na san duwatsu a garin Makka waɗanda da na gitto gare su sai su yi mini sallama. An gane wannan? Don haka kada ka ɗauka ɗan adam kai ɗaya ke bauta ma Allah. Dukkanin abin da kake gani da ma wanda baka gani, wanda ke cikin sararin samaniya, gabaki ɗaya bauta ma Allah suke yi. An gane wannan? To inda dutsen nan ya yi taushi ya fitar da sawun Annabi Ibrahim, idan mutum ya yi ɗawafi ya gama, zai zo daidai wannan gurin sai ya yi sallah ko? Sai Allah maɗaukin sarki ce wattakazu, mutane sun riƙi musallan, wurin sallah, ko wattakazu, sun riƙi maƙama Ibrahim, na inda Annabi Ibrahim ya tsaya kan dutse, dutsen ya fitar da sawu ne, mutane sun riƙi wannan wurin musalla, wurin sallah. Wata ruwaya ta Ƙur'ani kuma ta ce wattakhizu, ga wata ƙira'a wattakhizu, ku riƙi maƙama Ibrahim, wannan maƙama Ibrahim ɗin musallan, ya kasance muku wurin sallah. An gane? Bisa ga wannan ana sallolin ɗawafi. To mun san bayan sallar la'asar ba a wata sallah ko? To shine Mu'azu ɗan Afara ya gama ɗawafi, sai ƙi ya zo ya yi wannan sallar ta nafila. Shi na jikan shi ke tambaya shi, ce manzo Allah ya ce ai babu wata sallah wadda ake yi bayan sallar la'asar. To sai dai an samu wasu ruwayoyi cewa sallar da aka yi ta ɗawafi ba ta cikin sallolin da aka hana yi bayan la'asar. An gane? Ba ta ciki. Dukkanin lokaci wanda ɗan adam ya yi ɗawafi ga ɗakin Allah, yana iya ya yi waɗannan sallolin na ɗawafi. An gane wannan? Annabi ya ce ya bani Abdimanaf, ya ku yayan Abdimanaf, la tamna'u ahadan tafa bi hazal bait, kada ku hana ma kowa ya ɗawafi ga wanda ya ɗawafi ga wannan ɗakin na Allah, yayi sallah ayyata sa'atin sha'a, kowace sa'a ta yaso, kada wanda ya hana mishi. Wanda duk ya zo yayi ɗawafi, yayi ɗawafi ya gama, to kada a hana mishi yin ɗawafin. An gane?
Kuma ya yi sallah kowane lokaci ya so wannan gurin. Da haka bai cikin wuraren da an ka haramta yin sallah bayan la'asar. Sannan mu yi bayani ma ko bayan la'asar ba duk duka ake nufi ba, wani ɓangaren lokaci ne na bayan la'asar. An gane? Daidai lokacin da rana ta sunkuya, ta yi wani babban ƙololo haka, ta yi wani kewaye haka yamma, ta da kana kallonta, an gane? Kamar wata ƙwallo an aza ta sama yamma haka, to kamar haka wannan lokacin ne. Amma da yin sallar la'asar, bayan gama sallar la'asar a ja har ƙarfe 5, kila har zuwa ƙarfe 6, duka kana iya ka yi sallolinka na nafila. To sai rana ta cimma wannan lokacin sannan ne ake nufi. An gane? Akwai hadisin Ali bin Abi Talib wanda ke karantar da haka. To Mu'azu dan Afra ya yi ɗawafi, falam yusalli, sai bai raka'o'in nan na ɗawafi ba. Fa qultu ala tusalli? Sai ni ce, ya kakana, ba za ka yi sallah ba? Fa qala, ya ce, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la salata ba'da al-asri, babu sallah bayan la'asar, hatta ta giba shamsu, har sai rana ta faɗi. Don haka yanzu ni ba zan yi wa'yan raka'o'in na ɗawafi ba. Kun ga shi bai san da cewa ba duk duka bayan la'asar ake nufi ba ko? Sannan bai san da cewa wannan gurin na ɗakin Allah, wannan gurin wayannan raka'o'in na ɗawafi ba a hana yin su ba kowane lokaci, ko da ko lokacin da aka hana yin sallah ne, to ba a hana ba. Shi wannan wurin permission ɗi ne, kowace sa'a ce, dare ko yini, an yarda da a yi waɗannan sallolin, ba su cikin waɗanda aka hana. An gane? Daga cikin waɗanda ba a hana ba kowane lokaci akwai ainihin tahiyatul masjid, raka'o'in nan biyu da mutum ke yi idan ya shigo masallaci. Annabi ya kasance ma dama yana da tsalki ya shigo masallaci, to ba zai zauna ba sai ya yi waɗannan raka'o'in guda biyu. Har ma annabi yake cewa Bilal, na yi wani mafarki ina tafiya cikin aljanna. Ya ce, to duk inda na tafi sai in ji takalman ka Bilal, har ka riga ne kai wannan gurin kana gabana. Ya ce, da Allah ka faɗa mana, wai mene ne kake aikatawa wanda ya sa ka samu wannan falalar? Ya ce, ya Rasulullahi, na kasance duk sadda ni alwala na shigo masallaci, to ba zan zauna ba sai na yi raka'o'in nan biyu. To haka duk wanda ya tsare su, da duk ya shigo masallaci sai ya yi su, to ya fara jin ƙamshin aljanna to a nan duniya. Da yadda Allah zai kasance cikin aljanna kamar yadda Bilal yake. To irin waɗannan, koda ko rana na batun faɗuwa ne, ta yi ƙololo nan, ba an hana nafila ba, to ban da wannan nau'in nafila, ita kan kowane lokaci ne ana iya a yi ta. An gane wannan? Duk da yake malamai suna maganganu lokacin da liman yake huɗu ba ana iya a yi ta. Ɓangaren malamai suka ce a'a, bai yiwa. Ɓangare suka ce yana yiwa. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani ya zo da shi a littafin Fathul Bari, ya zo da zantutukan malamai, zantutuka masu yawa, waɗanda wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, zance ya fi 30. To sai dai ni a tawa fahimta za a iya a yi waɗannan sallolin saboda rashin hadisin da ya hana ko? Sai dai waɗanda suka ce ba za a yi ba ko ba abokan faɗa na ba ne, ba za a yi banta so, bambancin fahimta ne. Ko fahimtar ma ba cikin wani abu face cikin furu'a, abin da ya shafi fiƙihun addini, wanda ya faru ko cikin sahabbai, wannan na da wannan ra'ayin, wannan ya ce a'a, ba haka yake ba. An gane? Akwai fahimtoci da dama da suka saba, ko bai sa suka kafurta juna ko suka riƙa gaba da juna ba. An gane? Roƙon kai dai Allah maɗaukin sarki ya ganar da mu gaskiya kowane lokaci kuma ya ba mu ikon riƙo da ita. To shine ce la salata ba'da al-asri, manzo Allah ya ce babu sallah bayan la'asar hatta ta giba shamsu, har sai rana ta faɗi. Wala ba'da subhi, haka ma babu wata sallah ta nafila da ake yi bayan asuba hatta ta tlu'a shamsu, har sai rana ta hudo. An gane? Da sadda rana ke batun huduwa ɗin nan, to babu batun wata sallah sai rana ta hudo. Kuma in ta hudo sai ta yi haske ta yadda in ka ɗaga kai ba ka iya kallonta. An gane?
Amma idan ka ga haskenta bai cika ba, ta yadda ta ɗan fara huduwa haka kana iya kallonta, to wannan lokacin lalle ba a yin wata sallah ta nafila sai ta hudo ka cukar. An gane? Haskenta ya fito kamar tsintsiya, kamar yadda wata ruwaya ta bayyana, bi ma'ana haskenta ya tarce haka, in ka kalla babu daɗi. Malam ci gaba da cewa babu awwali waqatil magharibi. Akhbarani Amr ibn Hisham qala haddathana Makhlad ibn Yazid an Sufyan as-Sawri an Alqamah ibn Marsadin an Sulaiman ibn Buraida an abihi qala جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن وقت الصلاة فقال أقم معنا هذين اليومين فأمر بلالا فأقام عند الفجر فصلى الفجر ثم أمره حين زالت الشمس فصلى الظهر ثم أمره حين رأى الشمس بيضاء فأقام العصر ثم أمره حين وقع حاجب الشمس فأقام المغرب ثم أمره حين غاب الشفق فأقام العشاء ثم أمره من الغد فنور بالفجر ثم أبرد بالظهر وأنعم أن يبردكم وأنعم أن يبرد ثم صلى العصر والشمس بيضاء وأقر عن ذلك ثم صلى المغرب قبل أن يجيب الشفق ثم أمره فأقام العشاء حين ذهب ثلث الليل فصلاها ثم قال أين السائل عن وقت الصلاة وقت صلاتكم ما بين ما رأيتم. Mala ce babu awwali waqatil magharibi, babin farkon lokacin sallar magariba. Menene farkon lokacinta? Yace to ga hadisi nan. Akhbarani Amr ibn Hisham, babban malamin mu Amr dan Hisham ya ba mu hadisi. Qala haddathana Makhlad ibn Yazid, shi kuma ya ce Makhlad dan Yazid ya ba mu hadisi. An Sufyan as-Sauri, shi kuma ya karbo daga Sufyan as-Sauri. An Alqama ibn Marsadin, shi kuma ya karbo daga Alqama dan Marsad. An Suleiman ibn Buraida, shi kuma ya karbo daga Suleiman dan Buraida. An abihi, shi kuma ya karbo daga baban shi. Qala ya ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'alahu an waqati salati, ya tambayi manzon Allah game da lokacin sallah. Faƙala, sai annabi ya ce aqim ma'ana hazaini yaumaini, ya ce to ka tsaya tare da mu cikin waɗannan yinnan guda biyu, da ma'ana yinin yau da yinin gobe ka tsaya tare da mu. An gane? Har yini biyu, ta yadda za a yi salloli biyar na wanga yinin, a yi salloli biyar na wancan yinin. An fahimci wannan? Fa'amara Bilalan, da lokacin sallah ya yi, fa'amara Bilalan, sai annabi ya hori Bilal da ya kira. Fa'aqama inda alfajiri, bi ma'ana na aqama sai aka kira kiran sallah da sunan iqama, ai fa'azzana, ko kuma ya kasance fa'aqama, manzon Allah ya tsayar da wannan sallar inda alfajiri. An gane? To amma dai zai fi kyau ya zama to fa'aqama, ai fa'azzana, Bilal yayi kira inda alfajiri, gun huduwa alfijiri. Bayan yayi kiran, fa sallal fajr, annabi ya sallaci sallar asuba. An fahimci wannan? Summa amarahu, sa'an nan ya hori Bilal da ya sake yin kiran sallah hina zalati shamsu, lokacin da rana ta dan karkace daga gabas, kamar yadda muka yi bayani baya ko. Fa sallar zuhur, ya sallaci az-zuhur. Summa amarahu, sannan ya sake horon shi hina ra'a shamsa bai da a sadda ya ga rana tana faratta, amma wannan lokaci inuwar mutum ta yi tsawon shi. An gane? Fa aqamal asra, ya sallaci la'asar, rana tana fara, babu wani sokonan launi da ya fara shigarta, gashi inuwar mutum ta yi tsawon shi. Idan rana ta tafi ta faɗi, za ka ga wani ya shige ta ko? To tun gabanin wannan tana bai za annaqiya, fara tsaftatacciya, babu wani abu da ya shige ta.
To sai ya sallaci la'asar, fa aqama al-asr ko ya ainihin sallaci la'asar. Summa amarahu, sannan ya hore shi, hina waqa'a hajibu shamsi, lokacin da kaskon rana ya faɗi. An gane? Mun san kaskon rana? Ƙololon rana. Ba kana ganin ta ƙololo ba ta yi yamma in tana batun faɗuwa, to shine kaskon rana lokacin da wannan ƙololo ya faɗi, ya zanka diba babu shi. An gane? To shine hajibu shamsi, wannan shine hina waqa'a hajibu shamsi, lokacin da kaskon rana ya faɗi. Fa aqamal magariba, ya tsayar da magariba. Summa amarahu, sannan ya hore shi, hina gaba shafaqu, lokacin da shafaqi ya ɓace. Fa aqamal isha, ya ainihin abin nan ya kiran isha'i ko fa aqama. Fa aqama ɗin nan fa duk ma'anar shi fa kiran sallah. An gane? Fa aqama isha'a, yayi kiran isha'i. Summa amarahu, sannan ya hore shi, min algadi, ga gobe. Fanawwara bil fajri, sai ya haskaka ga sallar asuba. Ya zama ba a fara ta ba sai da ya zamanta kowa na ganin kowa, amma kuma rana bata hudo ba, sai sallaci asuba. Ashe lokaci biyu ke gare ta ko? Jiya an sallace ta farkon lokaci, yau kuma gashi an sallace ta ƙarshen lokaci. An gane? Summa abrada bil zuhuri, sa'an ya sanyaya ga ainihin sallar azahar. Menene sanyayawa? Ya ɗan jinkirta ta har aka je kusan lokacin sallar la'asar. An gane? Bai yi ta don rana ta fi zafi farkon lokacin ainihin sallar azahar bisa ga illa asar ta ainihin dun faru, musamman ma ga mutanen da suke ciki irin waɗannan ƙasashen, rana haka take gare su. Mu ma kan munan in marice ɗan fara yi, ai kun ga rana ta ɗayan sanyi ko? To kamar haka ne cewa sun ma'abara da bizuhuri, sannan ya ɗan sanya ya ga sallar ainihin azahar. Wa an'ama an yabrida, mai ma'ana ya kai mubalaga ga ibradin da ya yi, sanya yawon da ya yi, ya kai ta sai da ta kusanci la'asar, sanyi ya ɗan yi sosai da sosai. An gane? Shi ake nufi da abin nan in'ami a nan. Sun masallal asara, sannan ya sallaci la'asar, wa shamsu bai wa rana tana fara. Wa akara an zalika, sannan ya jinkirta daga wannan. Sun masallal magariba, ya sallaci magariba qabla an ya giba shafaqu, gabanin shafaqi ya ɓace. Jiya ga jiya ya sallaci magariba rana na faɗuwa ko? To ga yau kuma akhara an zalika, sai ya ɗan jinkirta daga faɗuwar rana. An gane? Bayan ya jinkirta zuwa wani ɗan lokaci, kila minti 20 haka ko minti 15, sun musallal magariba, ya sallaci magariba ƙabla an ya giba shafaƙo, gabanin dai shafaƙi ya ɓace, wannan ja da ke sama bayan sallar magariba. Sun ma'amara, sannan ya hori Bilal, fa aqama, yayi kiran, fa aqama al-isha'a, yayi kiran sallar isha'i, hina zahaba sulusul layli, lokacin da 2/3 na dare ya wuce, 1/3 na dare ya wuce, shine sulusi ko sulusani ko kuma sulusaini, shi kuma shi a 2/3. Sai a ce sulusan laili ko kuma sulusain laili, shi a 2/3, amma sulusul laili yana nufin 1/3 na dare. Fasallaha, ya sallace ta. Sun maƙala, sannan ya ce: aina sa'ilu an waƙati salati, ina mai tambayan nan game da lokacin sallah? To kamar mutumin ya fito ya ce: gani ya Rasulullahi. Sai ce: waƙatu salatikum, lokacin sallarku ya ku al'ummar musulmi, ba baina ma ra'aitum, shine abin da ke tsakanin abin da kuka gani tsakanin jiya da yau. An gane? Gajiya sallar asuba an yi ta daga bacewa alfijir, to lokacin na yake ta tafiya. Ga yau kuma an yi ta bayan alfijir, bayan gari ya yi haske, alfijir ya daɗe da huduwa ko har gari ya yi haske.
To da bakin wancan hudo alfijir har zuwa gari ya haske, rana ba ta hudo ba, shi an lokacin sallah asuba. A zo gajiya an yi ta lokacin zawali, yanzu ko an bari sai da gari ya ɗan sanyi sanyi, kuma Annabi ya kai makura ga sanya yawon da ya yi, la'asar har ta kusa ta shigo. To tsakankanin waɗannan lokutan guda biyu shine range na lokacin sallah azahar. An gane? To haka sauran lokutan duk baki ɗaya sai ka aza su bisa wannan ma'auni. Ashe ko ce sallah an ɗan bata lokaci ko? Domin kada a ce lokaci ɗaya ne, mutum da ya wuce shi ya zanya afka ma halaka. To sai aka ɗan ba da range mai tsawo. Duk dai abin da kake yi, to kada ka yadda baka yi sallah cikin waɗannan lokutan ba. Idan baka yi ta ba ma, irin su Ibnu Hazmin suka ce ai ko ka yi ta da baya Allah bai so. An gane? Ko ka yi ta daga baya Allah bai so. Sai babin da za mu karanta ƙarshe, babu ta ajilil magharibi. أخبرنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد قال حدثنا شعبة عن أبي بشر قال سمعت حسان بن بلال عن رجل من أسلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أنهم كانوا يصلون مع النبي صلى الله عليه وسلم المغرب ثم يرجعون إلى أهاليهم إلى أقصى المدينة يرمون ويبصرون مواقع سهامهم. Babu ta'ajilil magharibi, babin da ke karantar da mustahabbanci na gaggauta sallar ainihin magariba. Ya za a bar jinkirta sallar magariba sai gari ya fara duhu. An gane? A yi ta daga faɗuwar rana ya za a sallaci magariba, an fi son haka nan. An gane? Kuma haka Annabi ya doge yana sallatan magariba, sai fa duk wani uzuri shi zai sa ya ɗan jinkirta, amma lokacinta shine wannan. Malaci a na Muhammadu ibn Bashar, babban malamin mu Muhammadu ibn Bashar wanda ake malakabi da Bundar, ya ba mu hadisi. Qala haddathana Muhammadu, ya ce Muhammad ya ba mu hadisi. Qala haddathana Shu'ba, shi kuma ya ce Shu'ba ya ba mu hadisi. An Abi Bishrin, shi kuma ya ce ya karbo daga Abi Bishrin. Qala sami'tu Hassan ibn Bilal, ya ce na ji Hassan dan Bilal yana cewa an rajulin min Aslama, ya karɓo daga wani mutum daga cikin ƙabila Aslam, min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ganan ba a ambaci sunan sahabin ba ko? To idan aka zo aka ce daga sahabi sai dai ba a ayyana sunan shi ba, malaman hadisi suka ce wannan shi ake kira ibhami. Ka ce daga wani amma baka ambace shi ba, wane ne baka ayyana sunan shi ba. To malamai suna son su san sunan wanda ka ruwaito hadisi ga hannun shi domin a san siƙa ne, yana cikin waɗanda ake karɓa hadisin su ko ba a karɓa. An gane? To amma a nan tunda an ce sahabi, an riga an san in tunda dai har sahabi ne, to sahabbai gabaki ɗaya ana karɓa hadisansu ko? An gane? Sahabbai gabaki ɗaya ana karɓa hadisansu, don haka wannan ya nuna cewa babu matsala, hadisin lafiyar shi lau. Malamai suka ce ibhamu sahabi la yadurru, rashin faɗin sunan sahabi in dai an ce daga sahabi to bai cutarwa. An gane? Duk da yake Imamul Baihaqi da kuma Ibnu Hazmin al-Andalusi suna ganin cewa ibhami yana cutar da hadisi. An gane? Akwai hadisi yana ma farkon Bulugul Maram, a rajulin sahiban Nabi sallallahu alaihi wasallama ko? Daga wani mutum wanda ya sahabanci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yaktasila rajulu bi fadlil mar'a aw al mar'a bi fadli rajuli ko falyaktarifa jami'a. Wannan hadisin akan haka su Ibnu Hazmin suka da ifanta shi. To amma bisa gaskiyar magana ibhamin sahabi bai cutarwa, don haka hadisi lafiyar shi lau. Tunda an ce wani mutum cikin dangin gidan Aslam wanda yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan mutumin yana cewa annahum kanu yusalluna, cewa su suwa sahabbai, yusalluna suna yin sallah Ma'a nabiyillahi sallallahu alaihi wasallama, tare da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna yin wace sallah? Ita ce almagrib ko? Yusalluna ma'an nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam almagriba, suna sallatan magariba tare da manzon Allah. Summa yarji'una, sannan su dawo, ila ahalihim, zuwa ga iyalansu. Wanga ya je zuwa ga iyali ne, wanga ya je zuwa ga iyali ne, sai zan jam'i na iyalai ko? Ka gama magariba ka juya ka koma gida. Ila aksal Madina, kuma zuwa ga mafi nisan unguwa a garin Madina. Nan Sokoto ina ne mafi nisa misali? Ya ce irin su Bado ko? A ce har zuwa Bado Kwatas ko har zuwa CBN Kwatas ko makamantan wannan. To haka nan su yi sallah tare da annabi. Sannan mutum ya juya gida ne yana can mafi nisan Madina, ya koma zuwa ga iyali ne. Yarmuna, suna harba kwarinsu da baka ko suna jefa wani abu. An gane? Yarmuna, suna harbi, wa yufsiruna, in sun harba kuma, wa yufsiruna, suna ganin mawaƙi a sihamihim, mafaɗar anifin mashinsu da suka harba. Sai ka sa mashi ka ɗana shi ga kwari sai ka harba, kana gani ne saboda babu duhu yana tafiya har inda ya faɗi kana tsinkowa. In akwai duhu kana tsinko haka? To ashe manzon Allah na yin magariba har ya sallame duhu bai yi ba, har ɗayansu ya dawo yana tafiya zuwa gidan shi wanda yake mafi nisa cikin unguwannin Madina, yana harba kibau alhalin kasancewar yana ganin yadda suke faɗuwa. Da yake sahabbai ko yaushe training yaƙi suke yi ko? Wannan harbin da suke don kada mutum ya yi losing form ne na harbi, ya zama kowane lokaci da an ce hayya alal jihad hituwa zai yi. An gane? Don haka a haka kowane lokaci suka samu sarari suna koyon training na yaƙi. To ɗayan suna harbi amma kuma yana ganin inda mashin shi ya faɗi. To siham jam'i ne na mashi. Mi'a mashi in sun taru da yawa? Muna cewa masu ko? An gane? Shine siham. Saham shine ƙwara guda. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai kuma tambayoyi. Akwai wasu hannunka? Assalamu alaikum. Malam, don Allah ina so ka ƙare mana bayani dangane da ina ne alƙibla, domin ka taɓa yin ɗan guntun bayani dangane da wannan matsalar, amma ka ce magana ce mai faɗi. Don Allah malam, muna buƙatar ƙarin bayani. To lalle kan magana ce mai faɗi wadda ɗan ƙanƙanin lokacin da muke da shi yanzu bai isa. Amma abin da alƙibla a taƙaice shine ɗakin Ka'aba. Wannan masallacin na Ka'aba nan ne alƙibla. Duk inda kake a duniya to ka fuskanci nan. Akwai ƙasashen da Ka'aba take yamma gare su ko? Kun ga su za su dubi yamma. Ƙasashen da Ka'aba take gabas gare su za su dubi gabas ko? Yanzu idan ka tafi Amerika ka dibi gabas za ka sallama, dariya za a fara yi. Wannan fa, domin su Makka ba gabas take gare su ba. Na ce Amerika, afwan, ƙasar China. Makka ba gabas take gare su ba. An gane? Su in ka je China yamma za ka kallo ka to ka kai sallah. In ka shiga koda cikin Iraki ne, ko kuma ka shiga cikin irin su Afghanistan, haka kai cikin su Rasha, su kuma kudu za ka kallo kai sallah. In ka tafi Australia, arewa za ka kallo kai sallah. An gane wannan? In ka tafi ƙasar Yemen, yamma maso arewa za ka kallo kai sallah. Za ka ga masallatayensu duk haka suke dubi. To wani ya ɗauka faɗin duniya ga baki ɗaya gabas ne ake dibi. An gane?
In ka tahi Makka za ka ga wa'yan gana kallon nan, wa'yan gana kallon nan, ko masu zuwa aiki hajji, wa'yanda duk Ka'aba take gabas gare su, gabas suke kallo. Waɗanda Ka'aba take yamma gare su, yamma suke kallo. Waɗanda Ka'aba take kudu gare su, kowa dai da inda yake kallo cikin garin Makka. An gane? To mu Najeriya, wane wuri ne Ka'aba take gare mu? Da haka ya kamata a ɗauko a diba. Akwai malamai musulmi na geography ko? Muna da har professors wannan ɓangaren. Sai muna bincike shi ina garin Makka yake gare mu, gabas yake ko ba gabas ba? An fahimta? Idan ai bincike, duk abin da a result sai a faɗa muna, domin ba ni son ajiye result ɗin ga bakina. An fahimci wannan? Wasu masallatai nan ma titi aka kallo a yi su, sai ga masallacin ba alƙibla ya kallo daidai ba ko? Wannan masallacin ma da aka tashi gina shi an yi ta kirdado alƙiblan. An fahimci wannan? Da mun ce mu daidaita shi 100% bisa ga alƙiblat, to da ba haka zai kallo yadda muke kallo ba a haka. An fahimci wannan? Magana dai ce mai haɗari ko mai faɗi, ba na son a ce daga gare ni aka ji. Amma Allah ya ba mu masu ƙarfin halin faɗi.